Take ƙirjinta yayi wani irin mahaukacin bugawa da ƙarfin gaske. Ta tsira masa idanuwanta tana kallon su, fuskar ta da alamun rashin gaskiya. Irin kallon da yake mata yasa ta sha jinin jikinta, ta yi saurin yi wa Yaya Al'amin sallama, zuciyarta na dokawa, yayin da shi kuma ya ci gaba da kafe ta da tsamammun idanunsa. Kana a hankali ya soma takowa zuwa inda take zaune tamkar wacce aka rasa ta. Jikinta a sanyaye ta kai hannunta kan miro za ta ajiye wayar ta karaso. Ya riƙe tsintsiyar hannunta ya ce, "Ke da wa kike waya?" Ya mata tambayar yana sake kafe ta da tsamammun idanunsa. Yaya Al'amin ne, ta bashi amsa a taƙaice, zuciyarta na wani irin bugawa. Bata kai ga rufe bakinta ba ya matso ta sosai cikin fushi, ya karɓa wayar ya zura ta a cikin aljihun wandonsa, sannan ya nuna ta da yatsan hannunsa. Har jikinsa na rawa, a fili ake iya hango tsantsar ɓacin ransa. Muryarsa na rawa ya ce, "Waye haka? Sannan zan gaya miki ki daina waya da shi." "To yaya kake son na yi rayuwata? Ni Al'amin faɗan uwana ne na jini, babu yadda zan yi, dole sai na kula sa." "Sannu kashin awaki karewar yar uwantaka, wallahi ki kiyaye ni. Matukar kina son zaman lafiyar ki da ni, ki rabu da wannan mai fuskar munafuka. Ni wallahi har kunya yake bani da yake saurarar sa. Mutum gaba ɗaya babu fasali bale karar a so shi, komai nashi irin na." Sai ya yi shiru ya kasa karasawa, yana sake tsare ta da tsamamman idanunsa. Wani irin tukukin haushi da bakin ciki ne ya kama ta. Ta kalle shi tana ja da baya, ta sauko daga kan gadon tana cewa, "Ina baka kunya fa kace." "Sosai kuwa kina bani kunya da ke sauraron sa." Ya haɗa fuska tare da zagayowa ta inda take ƙoƙarin saukowa. Ya matso ta kamar zai shige jikinta. Cikin yin ƙasa da muryarsa tare da ɗan tsira masa ido tana mai lumshe su ta ce, "Awwal kenan. Ban ji kunyar kula ka a matsayinka na ƙanina ba, har ma na mallaka wani sashi na." Malama, ki min shiru a nan, sannan ki daina tunanin ni ƙaninki ne, har abada ba zan kasance ƙaninki ba, saboda kin san ni yayanki ne akan bet, har ma na yi miki yawa. Tsaki ta ja haɗu da zagaye shi za ta wuce, ya biyo ta da sauri zai cafko ta. Ta yi saurin fadawa bathroom, ta rufo ƙofar da ƙarfi tare da sanya ke. Ya karaso cikin ƙofar ya tsaya yana bugawa da ƙarfi. "Zaki san kin min tsaki, sai dai idan a cikin toilet din zaki tabbata yau, amma matakar kika fito sai kin ga yadda zan yi da ke." Bata ce masa komai ba, ta ci gaba da tsayuwa a cikin bayin tana haki tana yi masa gwalo haɗe da dariya. Ta ce, "Yaro ƙarami kawai, yaro ƙarami da kai sai shegen son girman tsiya. Ko ma dai jinjiri ne, kin san dai na fi ƙarfin ki, jarbabbe kawai." Ya sassauta muryarsa ya ci gaba da magana. "Wallahi ko yanzu a matuƙar buƙaci nake abincin ruhina, ki dan taimaka ki bani na ji daɗi na." Tana jin sai yana magana ta yi masa banza. Kusan minti 30 tana tsaye a cikin bayan, jin shiru yayi yawa ne ta sanya bar ɗakin, don haka ta fito ta kwanta tana sauke numfashi. Da misalin ƙarfe 10 na dare ranar ya shigo ɗakin ta, ya iske ta zaune tana shan fresh milk. A hankali ya karaso yana aika mata da wani shi'umin kallo mai tattare da shauƙinta, yana lumshe mata idanuwa tare da matsowa kusa da ita sosai. Ya zauna har cinyoyinsu na gugan juna. Ta miƙo masa sauran fresh milk ɗin da ke riƙe a hannunta, ya amsa ya sha, ya miƙe yi kwanciyarsa kan cinyarta. Ya kira sunanta cikin yin ƙasa da murya tare da tsira mata tsamammun idanunsa. "Aisha na, ina tattare da bu." Tun bai karasa maganarsa ba ta san abin da bakinsa ke son furtawa, don haka ta rushe masa da kuka. Ya miƙe zaune ya ɗago ta, suka tsaya suna fuskantar juna. Ya ce, "Subhanallah, me abin kuka kuma daga kiran sunanki? Na san abin da kake son faɗa ne, ni kuma gashi wallahi na." Ya rungumo ta jikinsa yana matsayi ta tsam, yana mata raɗa a kunne. Wani irin zirar ta ji a jikinta. "Gaskiya ni dai na gaji wallahi, kullum kullum abu ɗaya kamar wani abinci. Ko abinci wata rana ma mutum na gajiya da shi. Ni dai ka bar ni kawai na huta yau, don wallahi zazzaɓi ma nake ji." Da sauri ya ce, "Ya salam, mu je ɗaki na na baki magani ki sha, don gaskiya jikinki yayi zafi." Ta girgiza masa kai alamun ba za ta ba. "Ba za ki sha magani ba?" Ta ɗaga masa kai. Ya kamo yatsun hannunta yana dubawa. A hankali idanunsa ya sauka akan farcenta. Gabansa ne ya yi wani irin mahaukacin bugawa da ƙarfi, har bai san sanda ya kamo ta gaba ɗaya ya zaunar da ita akan cinyarsa ba. Cikin tsarkiyar murya ya ce, "Shirabanki da ki ga period ɗinki?" Ta yi shiru tana kallon sama alamun tunani. Tun ta yatsa na fuska ta ce, "Ko last month, last month na yi." Ya sake nan nauyar ajiyar zuciya na sake kallon farcenta. "A yi sure Aisha kin yi?" "Na yi mana, menene halin?" "Na babu komai." Ya kalli kirjinta, nan ma ya ga nonuwanta sun sake cikowa sosai. A kallonsu da yake yanzu ya soma ƙoƙarin ciro su daga cikin rigarta. Ta ƙi yarda, tana nan nokewa tana komai, amma sai da ya fito da su daga cikin rigarta. Yana duba kan nipples ɗinta, nan ma bai fahimci komai ba, don haka ya shiga romancing ɗinta.
Tun tana ki har ya tsunduma ta ruwa, ta biye masa suka shiga jiyar da su kansa daɗi. Ranar ma sai da ya gajiyar da ita sosai sannan ya bar sa ya koma ɗakinsa. Washe gari wajen HFM, Bunayya ya shigo falon ya iska Abi zaune yana kallon tashar NTA, ya gaishe da shi. Kana ya samu guri ya zauna suka ci gaba da kallo suna hira. Motar ta fito daga ɗakin ta sanye cikin wata haɗaɗɗiyar doguwar riga, kai tsaye hanyar kicin ta nufa domin ɗauko tire. Tunda ta fito gaba ɗaya hankalin Bunayya ya koma kanta. Ya rasa sukunin zuciya saboda yadda take wata irin tafiya mai ɗaukar hankali da tafiyar da ruhi. Har sanda ta fito daga kicin ɗin ta nufi inda Pretty yake. Ya kasa ɗauki idanunsa a kanta. Ruwan tatacciyar inibi ta ɗauko ta ɗaura a kan tiren da ke ɗauke da kwaf guda biyu ta ƙaraso inda suke zaune. Ƙaramar kujerar stool ta janyo ta zauna ta ɗaura tiren a kai. Kana ta tsiyaye ruwan inibin a duka cups ɗin. A hankali ta soma miƙawa Abi. Ya kalle ta yana murmushin jin daɗi, kana ya amsa yana cewa, "Allah yi miki albarka ɗiyata. Duk ranar da na aurar da ke zan yi matuƙar kewarki." Ta yi murmushinta wanda ya bayyana shiryarta. Tana mai da idanunta ga duban inda Bunayya yake zaune. Shiru yana banta da wani irin kallo cike da dabara ta take masa yatsun kafarsa. Ya yi saurin lamshe mata tsumammun idanunsa. "Ungo, ka wani kafa mutum da waɗannan mayin idanun naka." Ta yi maganar can ƙasan makoshi ta yadda babu yadda Abi zai ji, sai wanda aka yi wa maganar dan shi. Kamar ya ce mata ki bani a baki mana, amma tuna cewar Abi na zaune a gurin yasa ya karɓa kwaf ɗin kawai yana kashe mata idonsa ɗaya. A hankali ta samu guri gefen Abi ta zauna tare da ɗora ƙafarta ɗaya kan ɗaya. Ta ce, "Abi, ka ce Bunayya ya bani wayata." Abi ya waigo inda Bunayya yake ya ce, "Me ya kai wayar ta hannunka?" Ya shawo fuska ya ce, "Abi, ka rabu da ita kawai, rainin hankali take ƙoƙarin kawo min. Ka san ni kuma ba na son rainin sense." "To ni wani rainin sense na yi maka? Wai fa daga yayi Al'amin ya kira ni shikenan fa." "Shikenan," ya furta a matuƙar harzuƙe. "Ni dai please ka bani wayata, akwai abin da zan yi da ita." "To ba za a bayar ba, ki yi abin da zaki." Abi ya ce, "Abu ne ba na son faɗar rashin gaskiya. Ka miƙa mata wayar ta yanzu." Bunayya babu wanda ya iya, dole ya ciro waya a aljihunsa ya miƙa mata. Tana amsa ta yi masa gwalo. Har kusan ƙarfe 10 suna zaune suna hira, yayin da tana hankalin Bunayya baya ga hirar da ake. Yana canza satar kallon sanyin idaniyarsa. Gaba ɗaya yanayinsa ne ya canza. Shi kaɗai ya san halin da yake ciki, don wani irin harbawa jijiyarsa ke masa. A hankali ya ɗaura ƙafarsa ɗaya kan ɗaya don kar Abi ya fahimta. Don tam wadda mai sauƙi ne baya jin komai. Dan daga shi sai ita ne, da yanzu zance ya sha bambam. Cikin haka wayar Abi ta shiga ƙara, wadda ta yunkura ta ɗauko tare da miƙa masa, ya amsa yana duba sikirin ɗin wayar. Babban yaron sa ne, don haka hankali Abi ya miƙe ya nufi ɗakin sa yana ƙoƙarin amsa kiran. Maganar minti 5 suka yi ya ƙasa kiran ya shiga duba wasu takardu da su ne dalilin kiran. Yana shirin buɗe karamar akwatinsa da duk wasu documents ɗinsa ke ciki, kiran Ummi ya shigo. Don haka ya dakata ya ɗauki kiranta. Bayan sun gaisa haɗe da barkwancinsa da suka saba, ta tambayi Bunayya da Muwaddas. Abi ya ce, "Yanzu na baro su a falo suna kallo." "Haba Hubbi, ka duba ka ga lokaci fa. Yanzu fa gurin 12 saura, kai da ya kamata a ce ka kora su ɗakinsa tare da rufe fat ɗin, shine za ka baro su su kaɗan a falon, bayan na san ba sake komawa falon za ka yi ba a daidai wannan lokacin." "Wannan kuma gaskiya kika faɗa Hubbi, ba sake komawa falon zan yi ba, amma ke mai yasa kike yin hakan? Shi me Bunayya ɗin zai yi wa Muwaddas? Ai ta ba zai cinye ta ba. Yanzu haka tunda muka kasance tare a falon, magana ta fatar baki ba ta haɗa su ba. Ni dai ina baki shawarar ki ɗauki idanunki akan su, domin ko Muwaddas ta Bunayya ce insha Allahu. Jira kawai nake ya kammala digiri ɗinsa mu sha biki." "Wannan kuma wasa kake Hubbi?" Ummi ta faɗi hakan tana sakin dariya. "Allah kuwa da gaske nake, ni fa ina son wannan haɗin. Zan dai bari sai ya kammala da karatunsa sai na yi masa aure. Gaskiya ni dai bana son auren zumuncin nan. Gara dai kowa ya je ya nemi mahaɗin rayuwarsa a waje. Ina son mu wadda tamkar raina, sannan haka zalika ka san yadda Bunayya yake a cikin zuciyata. Aure kuma ba wasan yara ba ne, ka fahimce ni da kyau. Ma Bunayya zai iya yi wa Muwaddat a zamantakewar rayuwar aure da wannan shekarun nasa? Kai guda nawa ma Bunayya yake da za a yi masa aure? Ki dai ki daina wannan hasashen a cikin zuciyarki. Zamaninki da na yanzu da akwai bambanci, sannan ke likita ce. Kin san komai a game da rayuwar al'umma. Kin san ko ɗan shekara 17 aka aurar zai iya riƙa Aure bare ɗan 22 years. Ummi ta numfasa kana ta ce, to ni dai gaskiya har ga Allah bana ƙaunar wannan haɗin. Ba na son abin da zai zo ya ɓata mana zumunci. Dan na san halin Bunayya da bakar zuciya, a zo madadin a ƙulla zumunci a zo ya lalace. Ta karasa maganar ranta ɗan ɓace, wanda take Abi ya fahimci haka. Don haka ya ce, to shikenan, Allah ya haɗa kowa da rabon sana alkhairi. Nan suka bar zancen suka shiga wata. Sai dai gaba ɗaya zuciyarsa a cunkushe take, yana tunanin abin da zai je ya zo. Can kuwa falon Abi na barin falon wadda ta miƙe ta yi ɗakinta, ta cire kayan jikinta ta shiga wanka ta fito. Ko cikakken minti 2 ba ta yi da fitowa ba ya shigo mata ɗakin dafe da mara. Ita kuma lokacin tana tsaye tana shirin kwanciya. Da niyyar tana gama shirinta, kulle ƙofar za ta yi. Ɗan ƙaramin tsaki ta ja ba tare da ta kalli inda yake ba. Har sanda ta gama abin da za ta yi yana zaune yana kallon ta. Za ta shige cikin bargo kenan ya sa hannunsa ya shafa fuskarta. Yana zagaye hannunsa a wuyanta. Ta zabga masa harara ta ce, me haka ne? Ya ɗan yi murmushi yana marairaice murya ya ce, yau ma tausaya min zaki? Nan da nan ta haɗa rai ta ce, wallahi ka fitar min a ɗaki, daman na lura so kake ka kashe ni. Ya dawo gefenta sosai ya kama ta jikinsa, yana shafa mararta yana murmushi. Har zai yi magana sai kuma ya fasa. Ta juya masa baya tana cewa, ni dai don girman Allah ka bar ni na huta, bana son abin da kake min. Kama tashi ka fita, haba, tunda Ummi ta tafi kake son kashe ni. Ka ki bari na na huta safar dare abu ɗaya, gaskiya ni dai. Ta yi saurin ɗauke numfashi sakamakon hannunsa da ta ji akan nipples ɗinta yana murzawa. Ɗakin ne ya ɗauki shiru, shi kuma ya ci gaba da murza kan nipples ɗinta zuwa ƙasan mararta. Antina, dole kike bar ni na more jikinki yadda nake so tunda an hana ni auren ki. Ke ma kuma na san kina son irin abin da nake miki. Ta buge masa hannu tana ƙoƙarin sake juya masa baya. Yi saurin birkito ta suna fuskantar juna. Please ki yi min irin yadda nake miki mana. Ta yi masa banza. Zazzafar romancing ya shiga aika mata. Ganin dai da gaske so yake ya hargitsa mata lissafi yasa ta sakar masa kuka. Ya rungume ta sosai yana mata raɗa a cikin kunne. Sorry baby na, ba zan yi komai da ke ba tunda baki so. Don ko na yi ƙoƙarin takura ki ba daɗi zan ji ba. Ni kuma na fi son komai zan yi da ke ya zamo kina so, don zan fi jin daɗi. Yana maganar yana ruɗa mata jiki. Sai da ya gama jagwalgwala ta son ran shi sannan ya fita daga ɗakin. Yau ta kama Lahadi, babu aiki. Gashi Binta mai aiki ba ta nan, ta je kasuwa. Kuma daga nan za ta biya wata unguwa gaisuwar mutuwa. Yayin da Abi tun 9 na safe shirya ya bar gidan zuwa ɗaurin aure. Wadda ce tsaye a kicin tana ƙoƙarin girka masa abinci. Wani ya shigo falon ya ƙwalla mata kira. Wanke hannunta ta yi ta nufo hanyar falon. Karo suka yi da shi a bakin ƙofa. Ta faɗa jikinsa ba tare da ta sani ba. Ta ɗago idanunta tana kallon cikin ƙwayar idanun shi. Ina ta kiran ki kin share ni. No, ba haka ba ne, ina kan haɗa mana breakfast ne, menene kake kira na? Zagaye hannuwansa duka yayi a kugunta ya ce, kin dai gama ko? Ta ɗaga masa kai jikinta a sanyaye don aikin kawai ta yi, amma wata irin kasala take ji. Ok, mu je, daman yunwa nake ji. Kai tsaye dining area suka nufa suka zauna, ta zuba musu chips da plantain din da ta soya, sai ruwan tea. Hira suke kasa kasa, yana cin abinci yana kallon ta. Ita kuma tana kurɓar ruwan tea don gaba ɗaya ji ta yi ba za ta iya cin komai ba. Ajiye kwaf ɗin hannunta ta yi ta tsira masa ido. Ya aka yi ne na ga sai wani kallo na kake yi? Murmushi yayi wanda ke bayyana asalin sirrin kyawun sa ya ce, kina da kyau ne sosai, shi yasa bana gajiya da kallon ki. Idan ina kallon ki soyayyar kina sake huda min zuciya. Yanzu ba za ki taimaka ki sa baki Ummi ta mana aure ba tunda muna son juna? Murmushi ta yi ta ce, kai Bunayya, wai me yasa kake son aure haka ne? Dole ne na so aure, duk dan sunna dole ya so aure. Yanzu tsakaninki da Allah kin fi son mu yi ta cin ju? Ta yi saurin katse shi ta hanyar ɗora hannunta akan bakinsa. Me yasa baka jin kunya ta ne? Ya tsira mata idanunsa yana kallonta sannan ya ce, ke zan ji kunya? Ta ɗaga masa kanta alamun i. Ya ce, jin kunyar ki ko asara? Ai ba ƙarya na faɗa ba, kullum muna makale da juna muna ɗaukar wa kanmu zunubi. Gaskiya ni fa na fara gajiya. Ya karasa maganar yana lumshe ido tare da shafo saman kirjinta. Tashi mu je na kulle ƙofa. Ya miƙe tsaye tare da ita a jikinsa yana zagayewa suka nufi ƙofar. To me kuma abin kulle ƙofa? Ke nake jiyewa don ta ni I don't have any business with anybody. Bayan ya kulle ƙofar ya tsaya yana wasa da sansar jikinta kusan minti 10 yana shashafa ta. Da ƙyar ta samu ta ƙwace kanta ta yi hanyar kicin, shi kuma ya zube kan kujera yana sauke nan nauyar ajiyar zuciya. Ta wanke abubuwan da ta bata ta goge ko ina ta dawo falon ta ga baya nan. Hanyar ɗakin ta ta nufa, tana shiga wayar ta ta ɗauki ƙara. Ta karasa da sauri a zatonta ko Ummi ce. Tana ɗauka ta ga shi ne.
Jaraba ta furta a hankali. Kana ta ɗauki wayar. Tana ɗauka ya ce, "Ki zo yanzu ɗaki na ki same ni." Ta ce, "Me kuma zan maka?" "Ke dai ki zo." Ta ce, "Na ji, ga nan zuwa, wanka zan yi." Kaza kiran ta yi, ta yi kwanciyar ta akan bed saboda yadda take jin jikinta somehow. Ta kwanta shiru tana tunanin abin da ke sa jikinta ke weak, sai ta yi ta jin kasala kasala a sansar jikinta. Bayan kamar minti 5 sake kiranta. A taƙaice sai da yi mata kira ya kai biyar amma ta ki zuwa. Shi ko kasa haƙuri ya yi, miƙe nufi ɗakinta. Yana buɗe ƙofar bedroom ɗinta ya faɗa kan kujera ya baje. Yana zara doguwar jallabiyar da ke janye a jikinsa. Ya saura daga shi sai short nika. Ya ware mata duka hannuwansa duka alamun ta zo gare ta. Tashi ta yi daga kwancen da take ta faɗa jikinsa. A hankali ya buɗe idanunsa da suka lumshe ya ce, "Kin yi wankan ne?" "Wallahi yanzu zan yi, na ɗan gaji ne." "Ok, to tashi mu je na yi miki. Na ga yau sai wani abu kike yi a sanyaye. Ni fa kwanakin nan duk sai nake ganin kamar baki da lafiya." "Lafiya ta lau, kai ne dai kake ganin haka." Ta karasa faɗar haka tana miƙewa a jikinsa. Yana kallonta ta cire kayanta ta juya ta shige bathroom. Ya bi madaidaitan bambam ɗinta da suka mata ɗas tamkar an dasa mata, ya haɗe wani busasshen miyau da ya tsaya masa a maƙogwaro. Cikin minti 10 ta fito daga bathroom, jikinta ɗaure da farin towel wanda ya bayyana cinyoyinta. Ta yi hanyar inda mirror ɗinta yake, ta janyo stool ta zauna tana sake goge wuyanta zuwa fuskarta. Bunayya da ke kwance nufo gurinta da sauri ya riƙe hannunta yana ƙoƙarin kai bakinsa kan nipples ɗinta. "Dan girman Allah ka bar ni haka, shekaran jiya fa kwana muka yi abu ɗaya. Why not ka bar ni yau na huta? Haba." "Kin cika ƙorafi da yawa mu wadda ragwanci ne ko kuwa dan kin ga na damu da ke ne? Ban sani ba, amma zan koyi yadda zan fita harkar ki. Da kuwa ka burge ni wallahi." "To baki isa ba wallahi. Na san daman abin da yake so kenan, na rabu da ke." Ya karasa maganar yana shafa fuskar ta. Cikin haka wayarsa ta ɗauki ƙara. Cik ta tsaya da abin da take tana kallon sa. Ya kashe mata ido yana murmushi tare da juyawa. "Zan je inda wayar take." Ta riko hannunsa ta miƙe tsaye za ta isa inda wayar take. Ya ce, "Kar ki so ma taɓa min waya." "Saboda me to? Ko dai baka da gaskiya ne?" "Ko ma dai menene, kar ki taɓa min wayata, ki bar ta kawai, idan mai shi ya gaji zai haƙura." Ta wuce inda wardrobe ɗin kayanta yake, ta ciro atamfa riga da siket mai baƙi da ja, ta soma ƙoƙarin sanyawa. Ya matso ta sosai. Ta ce masa komai ba, haka zalika bata hana shi taɓa ta ba. Sai da ta ga yana ƙoƙarin hana ta saka kayan ne ta buge masa hannu. "Wai menene haka zaki wani tashi hankalinki?" Ta yi masa banza. "Kina ji na fa ina miki magana kika yi banza da ni." Kawai da ta ji zai dame ta da naci, ta rasa yadda za ta yi, kawai ta fashe masa da kuka. Ya janyo ta ya rungumo ta jikinsa. Ta goce tana zabga masa harara. "Kar ka sake ka taɓa ni." Yana murmushi ya ce, "Aiko yarinyar ƙaniyarki ta sha ƙarya, ba ma taɓa ki ba, har abin da ya fi taɓawa sai na yi." Kuka take sosai tana runguma a jikinsa. Ya riƙo hannunta ya soma tafiya da ita, ya zaunar da ita a bakin gadon ya ce, "Ɗauko wayar da kanki ki duba, ni fa da wasa nake miki. Abin da ya sa ba zan ɗauko wayar da kaina ba, kar ki ga kamar ko na goge wani abu ne, za ma ki iya zargin ko wata ce. To ni ina ruwa na ko ma wata ce, sai ta kiran kama." Ya ce, "Allah ko? Daman ai haka kike so." Ya janyo wayar yana nuna mata, "Kin gani, abokin karatu na ne ya kira ni. Sai ki kwantar da hankalinki. Bunayya naki ne ke kaɗai, na san duk abin da kike wa bai wuce akan wannan ba." Ya kai hannunta kan joystick ɗinsa very slowly yana shafawa. Za ta fusge hannunta ya sake kamowa cikin zafin nama. "Wayyo Allah, aunty, please zo ki ci ni." Ya kamo ta sosai. "Ka san Allah, wallahi yau idan ma jin mu za a yi sai dai kowa ya ji, amma ba zan bayar ba." Tana gama faɗar haka ta miƙe ta fito daga ɗakin, ta shiga ɗaya daga cikin extra room ɗin da ke cikin falon ta kulle kanta. Ta yi zamanta tana ƙunƙuni. Gajiya yayi da zama ya fito daga ɗakin ya nufi ɓangaren sa. Yau ta kama ranar Ummi za ta dawo a lissafin su, kowannensu ya shiga taitayin su, amma har yamma shiru, babu ita babu labarinta. Hankalin Muwaddas ya tashi sosai, ta shiga neman layinta. Tana ɗauka ta saka mata kuka. "Ummi, har yanzu ba mu ganki ba. Ko ba za ki dawo yau ba ne? Wallahi har na shirya, Hajiya Sarar ta tsaida ni wai na bari a kai amare da ni. Yaya kuke, gidan dai lafiya?" Ta watsa wa Bunayya da ke gefen ta harara sannan ta ce, "Lafiya, amma dan Allah kar ki wuce gobe Ummi, na yi missing ɗinki. Gaba ɗaya gidan ba daɗi da baki nan." "Don't worry my baby, gobe insha Allah jirgin yamma zan biyo." Suka yi sallama. Ya matso kusa da ita Sosai yana shinshina wuya tare da goga mata gashin fuskarsa. Daman suna falon Ummi ne, ta matsa nesa kaɗan da shi, shi ma ya matso ta sosai ya ce, "Me Ummu ta ce? Yaushe za ta dawo?" "Yau," ta faɗa a taƙaice. Ya marairaice murya ya ce, "Shikenan, za mu shiga takura." "Za dai ka shiga takura, amma ban da ni. Dan Allah Allah nake damun Umma ta dawo na huta da jaraba." "Haba anti na, karki man haka." "To me nake yi miki? Ai ban yi komai ba. A kashi 100 cikin soyayyar da nake miki." Ta yatsa na fuska kana ta ce, "Soyayya ko sha'awa duka suna tafiya tare da juna, domin duk inda soyayya take zaki samu sha'awa. Haha. Haka zalika duk inda sha'awa take zaki iska soyayya. Ke ni fa idan ba son gaskiya nake miki, ya ci zuwa yanzu na rabu da ke, domin na samu duk abin da nake buƙata. Ke kanki na san kin yarda da ina son da nake miki. Kin yarda da ni ko kuwa har yanzu soyayyar tawa tana muhallin sha'awa ne?" Ta yi murmushi ta ce, "Na yarda." "Ok, mu je ki bani na rana na ji kafin Umma ta dawo." Gaba ɗaya ya wani narke mata a jiki, yana zuba mata shagwaba kamar zai yi kuka. Sai kuma ya bata tausayi, ta kamo hannunsa ta ce, "Tashi mu je part ɗinka." Ta ƙofar kicin suka bi suka koci sa'ar baba mai gadi yana wajen gidan, suka shige ɓangaren sa. Suna shiga ta cire kayanta ta shiga bayi ta yi wanka shaf ta fito tana goge jiki. Yi sauri ya riƙe hannunta da take ƙoƙarin ɗaukar mai za ta shafa, ya miƙar da ita tsaye cike da shauƙinta yana girgiza mata kai. "Kar ki shafa mai, yau akwai kyawun haɗin da na yi mana," ya faɗa yana kashe mata ido. "Na ji, but at least ka bari ko turare ne ko?" "Shi ma ba na so." Ya yi saurin katse ta, ya zame towel ɗin jikinta ya yi ƙasa. Sauran lumshe ido ta yi tare da sakin nannauyar ajiyar zuciya ta ce, "Meye shi?" "Mai ne amma mai amfani a jiki. Wannan haɗin na musamman ne, ke kanki zaki ji daɗinsa." Ya kai hannunsa ya janyo wata ƙaramar roba da aka rubuta Blue Seal Vaseline a jiki, wanda ya yi wa haɗaɗɗen haɗi da namijin goro saboda ita da shi kansa. Ya ɗebo ya shafa akan nipples ɗinta, ya zarce da murza nipples ɗinta, yana lumshe ido yana busa mata numfashi. Kusan awa ɗaya suka yi a tsaye yana murza nipples ɗinta da breast ɗinta, har tsayuwa ya soma gagarar su, ya soma moving da ita har bakin gadonsa. Suka faɗa kan gadon ya kwantar da ita. Wadda da har lokacin idanunta a lamshe suke, wani irin miƙa ta dinga yi na jin tsananin bukatarsa. A hankali ya kai bakin wuyanta ya bata wani hot kiss mai rikitarwa, sannan yana mulkin nonuwanta da Vaseline ɗin. Jikinta sai kyalli yake da santsi, most especially ƙirjinta. Banda nishi babu abin da Muwadda ta dinga yi. Shi kansa Bunayya ba a hayyacinsa yake ba. Muradinsa da burinsa bai wuce ji shi cikin jikinta ba. Yadda yake ƙoƙarin rikita ta, haka ita ma take ƙoƙarin rikita shi. Gaba ɗaya sun manta da duniyar da suke. Burinsu da muradinsu bai wuce su ji su cikin juna ba. Tana mungun jin daɗinsa a gurin mu'amala, har take jin duk mazan duniya zero suke a kansa. Haka zalika shi ma. Lokacin da ya gama shigarta, ta buɗe idanuwanta da ƙyar saboda wani irin shock da gaba ɗaya ilahirin jikinta ya ɗauka. Dishi dishi take ganin sa saboda nauyin da idanunta suka yi. Ya ciza lips ɗinta da ƙarfi, tana ɗago masa ƙasanta tare da cusa hannunta cikin sumar kansa. A hankali ya dinga shigarta, kusan minti 30 suna abu ɗaya sannan ya bar ta. Tare suka shiga wanka, wanda gurin wanka ma haka ya dinga da gwalgwala ta, sai da ta yi masa kukan shugaba sannan ya ƙyale ta suka yi wanka. Ta fito da sauri ta bar shi a ciki. Tana fitowa daga wanka ta goge kanta da ƙaramin towel, ta ɗauki kayanta da ke ajiye akan kujera ta sa, ta tattara gashinta da suka wargaje, ta yi fakin, ta zura hijabinta ta nufi ƙofar bata tun bai fito ya same ta ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.